Taron ya ƙunshi gabatar da ƙasidu a kan ƙidayar jama'a domin horar da jami'an Hukumar Gyaran Aƙida ta ƙasa da ke nan jihar Katsina kan wayar ma jama'a kai a kan ƙidayar wadda za a aiwatar da ita kacokan ta hanyar yanar gizo. Shugaban hukumar ƙidaya na jihar Katsina, Ishaq Lawal, ya bayyana wannan taro na da manufar haɗin gwiwa da hukumar gyaran aƙida ta ƙasa da ke jihar Katsina domin wayar ma al'umma kai, musamman ga masu sha'awa da su tura takardunsu domin shiga aikin na ƙidaya, wanda duka an tsara ɗaukar waɗanda za su yi aikin ƙidaya ta hanyar yanar gizo.
Mun zo wannan taron ƙara ma juna sani ne mu da ma'aikatan NOA da na National Population Commission domin mu faɗakar da su abokan aikinmu NOA akan abubuwan ma da muke so su faɗa, mu ilmantar da su akan shirye-shiryenmu na census ɗin, ya yake, wanne irin technology ake sa amfani da shi, suwa muke so mu yi amfani da su, domin an zo gabar da mutane suke da sha'awar su nemi aikin yin census. To kuma idan ba ka cika waɗannan ƙa'idoji da mu muka zayyana su ba, to ba za ka samu ba. Ko kuma in baka ji ba cewa ma an buɗe portal ɗin na neman aikin, to kaga sai a yi a gama baka ji ba. To tun da su mutanen NOA su ne suke a ko'ina, su kuma suke da muryar faɗakar da al'umma akan aikace-aikacen gwamnati tare da ku 'yan jarida, shine aka umarce mu da mu haɗa wannan taro domin mu ilmantar da su akan abin da a ƙidaya ta 2023 ta ƙunsa.
Jami'an hukumar gyaran aƙida da suka halarci taron sun ce taron ya zo a daidai lokacin da ya kamata, sun kuma sha alwashin ba da gudunmuwa 100% domin samun nasarar ƙidayar da za a gudanar a shekara mai zuwa.
A shirye muke tsaf, domin kasancewa ita NOA duk wasu manufofin gwamnati da tsare-tsarenta ko da yaushe shirye muke tsaf da mu je mu yaɗa su kuma mu maida musu bayanai daga jama'a yadda suka karɓa al'amura. Saboda haka muna da ma'aikata ko ina, kuma shirye muke da mu shiga mu yi wannan aiki.
A matsayin mu na ma'aikatan hukumar gyaran aƙida, wanda babban aikinmu shine tabbatar da kai saƙo da kuma da wayar da kan jama'a kan al'amuran gwamnati, shirye-shiryen gwamnati da ayyukan gwamnati. Dalilin da ya sa ita wannan hukuma ta gidaya jama'a ta ƙasa da kuma hukumar gyaran aƙida ta ƙasa suka haɗu domin su yi aiki tare.
Idan za a iya tunawa, ƙidayar jama'a da aka gudanar a shekara ta 2006, Najeriya na da yawan mutane miliyan 140. To, ko yanzu menene ake zaton shine yawan mutanen Najeriya? Duba da cewa Najeriya na daga cikin ƙasashen da suke da albarka ta yawan al'umma? Ƙidayar da za a gudanar shekara mai zuwa ita ce za ta iya tabbatar da hakan. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Bako daga Katsina.